Labarai da ɗumi-ɗuminsa, hukumar DSS ta gurfanar da waɗanda ake zargi da hare-hare a jihohi na Arewa guda biyu. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, hukumar DSS ta gurfanar da manyan waɗanda ake zargi da kai hare-hare a jihohi biyu na arewacin Najeriya. Hukumar ta DSS ta fara ƙoƙarin ganin an hukunta duk wanda ke da hannu a kashe-kashe da suka faru a kwanakin baya a jihohin Plateau da kuma Benue. Tun bayan faruwar mummunan lamarin, jami'an tsaro na DSS sun cafke wasu mutane waɗanda ake zargi da hannu a kashe-kashen. Mutane da dama sun rasa rayukansu a hare-haren da miyagun suka kai a garuruwa daban-daban a jihohin guda biyu. Waɗanda DSS ɗin ta kama a kotu sun nemi manyan waɗanda ake zargin da kitsa waɗannan ɗanyen aiki. Daga cikin mutanen da aka kama a hannun sun tashi hankalin jama'a. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking, sannan ku yi comment, ku faɗi albarkacin bakin ku dangane da abin da yake faruwa. Muna godiya.